Dakata da Allah. Malam Habu kake kowa? Tashi ka tafi.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ko kuma na sa wannan kulkin na toshe wannan bakin naka da shi.
Ja'iri, dama na san ba za ka ɗere ba. To inda ka je sai ka dawo. Kaf almajirai na na kafe su.
Kamar yaya babu fura?
To ina iyayensa suke shi?
Ta! Ka ce kai oga ne, a radin Allah an kashe kurkuku ba za ka fito kwana kusa ba.
La haula wala quwwata illa billah al-azim, na shiga uku. Haba, wallahi ba ban yi komai ba ba. Ba fa abin da ne yalla bai.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kulwa, har yanzu baki wanke kwanukan nan ba?
To ni yunwa nake ji.
Yunwa kike ji? Bayan na baki koko kin ce ba ki share ko kannan ki ba?
Bacin dutsen zuba yawo.
O ni sabuwa. Da wanne zan ji ne? Haka kawai malam sai dinga dora min wahala. Yanzu da uwar yarinyar nan tana nan, ina ruwana da ita? Bari dai yanzu in wanke kwanukan kafin rana. Dan Asabe.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Daga ina kike da sassafen nan, Adama?
Kai ko malam, wace irin tambaya ce wannan kake mu? Ba tare da kai muka ji guda ba da asuba a gidan nan? A makota?
Ban fahimci jiyo guda daga makota ba.
To tunda baka ganewa, bari in maka gwari-gwari. Sai Luba ce ta haihu. Bayan na idar da sallah shine na shiga dan dora mata ruwan wanka.
Amma dai Adama, ai ya kamata a ce ki bari na zo ki sanar da ni.
Amma na shigo gida babu kowa, babu ke, babu yaran nan. To yanzu ina yaran suke?
Suna can su ne mata aikace-aikace. Ka san me jego sai an taimaka mata.
Aikace-aikace ban fahimta ba. Makaranta fa?
Ba za su ba, ba za su ba. Me ya kuma maganar makaranta ba za su ba. Ka san dai abin da Seluba take wa yaran nan ba ka yi musu a gidan nan ko? Saboda ita Allah ya ba ta miji nagari mai wahalta mata.
Adama, ki faɗi abin da yake a ranki. Kwaɗayi da neman guri shine ya kai ki, kuma arziki nufin Allah ne. Idan ina da shi ba abin da ba zan yi wa yaran nan ba. Sai dai na gode wa Allah da yake kowa da irin suturar da Allah ya masa. Yanzu a waje ba mai mun kallon mara mutunci sai a cikin gidana kuma ga wadda ya cancanta tafi kowa ganin mutunci na. Kuma Adama, maganar makarantar nan ki kiyaye a kanta.
Eh malam, wai ki kiyaye. In kiyaye me?
Au, abin dariya ma ya baki? Shikenan. Ki ci gaba da wulaƙanta ni dan ba ni da shi.
Dan Allah ji shi. Sulai sulai da shi ya zama zakaran gwajin da biye yana fuffuka kamar wani namijin arziki. Ah! Wai wani ki kiyaye, ki kiyaye. To na gina kiyaye. Wanda ya fasa ni da kai.
Haba Nasir, ka ɗauka mana.
Na'am Umma. To ga nan.
Dan Asabe, kai fa nake magana kayi shiru.
Na gaya miki ba komai.
Ƙarya kake ka ce mun babu komai. Haka kawai zaka zauna ka dinga rusa kuka? Dan Asabe, ka gani mahaifiyarka ce. Idan baka gaya min damuwarka ba, wa zaka gaya wa? Iye?
Inna, kawai na gaji da wannan rayuwar ne. A ce mutum ba shi da makama. Ni kullum sai dai yawo a cikin unguwa. A rasa wanda zai taimaka min. Na rasa wanda zai tausaya min a rayuwa. Har yanzu Baba ya kasa fahimtar halin da ya jefa rayuwar mu a ciki. Baya son mu. Dukkanin abokaina kowa ya ci gaba da karatunsa. Wayan suna sana'ar hannu, amma ni ko ɗaya daga ciki babu.
Dakata, ya isa haka. Ka san dai ba shi da shi ne ko?
Ba shi da shi. Wallahi yana da shi. Ni nake ganin Baba a waje, kuma ni nake ganin irin rayuwar da yake a waje. Kawai bai damu da mu ba ne, ko mu mutu ko mu rai. Shi ba abin da ya dame shi a ciki.
To yanzu ina za ka je?
Zan je waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni sabuwa, abin da nake gudu ya soma faruwa. Yanzu yaran nan sun fara fahimtar waye mahaifinsu.
Wallahi dan bayar da lamarin nan yana bani tsoro.
Menene kuma?
Kaga wajen nan nawa ba kwastoma kwata-kwata, kaman an yi shara.
Yaushe kake gaya min kana cikin ciniki kace kace, kuma yanzu dan tsabagen rashin godiyar Allah sai ka zo ka dinga gaya min wani yanzu ba ciniki? Haba.
Tsiyata da kai rahin fahimta. Kai yanzu idan ka bai gane maka ba, ɗan Bayero? Inda da ne wajen nan da wajen haka yake, da tuni da kwastoma, amma yanzu fa yau garin ya waye.
Kuma fa haka ne ɗanta ne. Don gaskiya dai kam lamarin rayuwar nan sai a hankali. Rayuwar nan sai dai addu'a.
Ai addu'a dole ma na sa min ita, domin na ga makiya sun fara sa ni a gaba. Kuma wallahi ba zan bar su ba.
Mun ci dubu sai ceto, ta Allah ba taku ba.
Kaga irin su ko?
Abokina, wallahi ni na riga na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Kai, ka rabu da shi da Allah, ba komai.
Dan Bayero, ji mana.
To.
Billahi lazi babu inda zaka ji. Babu inda zaka ji.
Dan tani, ka ƙyale mana mu je mu ji da me ya zo, mu saurari abin da ya zo da shi. Baka san me ya zo ya kaya mana ba.
Idan kuma ka je wajen shi, babu ni babu kai.
Dan Bayero, bari in gaya ma saƙon daga nan ka faɗa. Ka ga wa ƴan uba ta Allah ba tasu ba, kuma mun ci dubu sai ceto. Na fito kuma na fito da ƙarfi na. Wane ku ƴan uba, ta Allah ba taku ba. Wallahi ka gaya musu haka.
Ni na fi ka rashin mutunci. Wallahi na fi ka rashin mutunci.
Ai wannan ni na san.
Ni za ka zo ka yi rashin kunya a nan?
Na san kafi da rashin mutunci. Ba shi ya ƙara so tun da kamun na gani. Na ga rashin mutuncin da kamun.
Ai ni ba haka haka ba ne.
Ni haka haka ne.
Sallau, ya haƙuri, je ka abinka, je ka, je ka, je ka abinka da Allah, ya haƙuri, je ka.
Kuma duk bakin cikin mutum, billahi lazi sai na zama dan gwatan daɗin kowa, billahi lazi.
Allah baka
Duk bakin cikin ɗan shirwa ba zai ci dan.
Je ka, je ka, Allah baka haƙuri, je ka, je ka, je ka. Haba.
Dan Bayero.
Ya zaka da ka tasa?
Ni fa mutumin na fa ban yarda da shi ba fa.
Wallahi ɗanta ne, ka kwantar da hankalinka. In Allah ya da babu wani abu da zai faru sai alheri. Ka kwantar da hankalinka, ba komai wallahi.
Ka duba mutumin nan da ya zo garin nan bai san kowa ba. Ni masa riga, ni masa wando, abin da zai saka min da shi kenan.
Delu. Deluwa. Ke Delu.
Subhanallahi.
Ni ce fa. Tun ɗazu na zo gurin nan. Sallama nake, magana nake. Baki ji ba. Lafiyarki kuwa, Delu?
Ina lafiya kuwa? An cuce ni an tafi an bar ni da aure ina ta watan gaririya. Bibalo. Ina kika shiga ne tunda na dawo ban ganki ba? Har gidanki na je fa.
Ke dai bari ƙawata. ‘Yan tawagar yawon bara na bi Abuja. In gaya miki. Tunda na je, kin san wannan yaron ba san baran nan yake ba. Tunda na je ya ishe ni da waya, kira dai, waya dai, har da magiya, wai dan Allah na dawo. To da yake ni ma ban ji daɗin zuwa Abujan ba, don kuwa in gaya miki gurin kwana wahala yake wa mutane. Ko da kuwa gindin gada ne. Shi yasa kawai ni ma na tattaro kwarmatse na na dawo.
Daga Abuja kika dawo? Bayan kin je garin kuɗin?
Deluwa kenan, to ya na iya, ya zama dole. Ba wannan ba ma, ina labarin mutuminki, Kabiru Makaho. Kun rabun ne?
Mun rabu, za ki ganna a nan na yi tagumi, Bibalo?
To meye labari ƙawata? Ba ni na sha. Don kuwa na tabbata in kin ga Malam Kabiru, idan ki idan shi, na san akwai bala'i ƙawata.
Idan na gan shi ko?
Ban gane in kin gan shi ba. Garin ne baki samo ba ko yaya?
Na samu garin ɗan dirimi. Sai dai babu wani mai kama da Malam Kabiru a garin nan.
To, kina nufin Malam Kabirun shi ma ƙarya ya miki ba sunan garinsu ba kenan?
Bari ke dai, Bibalo. Tun da dai idan da garinsu ne, ai da na gan shi. To wallahi, tun da na sauka a garin nan gidan mai unguwa, na dinga kwatancen Malam Kabiru Makahu, Mijin Ladungo, baban Alawiya da Aminu, da Kandala da Buntalo, wallahi aka ce ba a san shi ba.
Cabɗija.
Na dinga shiga gida, in shiga wannan gidan, in fita wannan gidan, domin na gani da idona, amma babu shi, babu alamarsa. Har na gaji na dawo gida.
Wato waɗannan yaran su Gimbiya, su ma ƙarya suka yi miki kenan ko?
Ga zahiri kuwa, tunda dai idan da garinsu ne, ai da na gan shi. Sati guda na yi a garin nan, babu shi, babu alamarsa. To wallahi ba komai ne ya ɓata min rai ba. Asarar kuɗin mota da lokacina da na yi. Allah ya kiyaye Alhaji. A je lafiya a dawo lafiya. Allah shi karɓa. Allah shi karɓa.
To Allah shi kyauta. To yanzu meye abin yi, Delu?
Ni wallahi tunanina ma ya ƙare. Amma dai akwai wani abu da nake shirin yi anjima.
Meye kenan abin?
Bari idan na kintsa kya ji komai.
Ƙawata kenan. To na ji alkhairi.
Allah isa.
To, ni dai ba ni kaso na zan wuce bakin kasuwa.
Buhun uba? Wane kaso kuma?
Haba Delu. Yanzu a bada wazo biyar a gabana? Amma kina nufin ba za ki bani komai ba kenan? Amma dai kin ji kunya wallahi. Ke dai in wajen kuɗi ne baki da mutunci? Allah shi kyauta.
Anya rayuwar nan ku za ta yi haka kuwa?
Amfanin ka kenan kai ta latsa waya. Kai ka ce ma'aikacin gidan waya. Magana ma nake yi kayi banza da ni ko?
To me zan ce ma?
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Allah dai ya sa da sauran biredin.
Akwai na nawa za a baki?
Na 70.
To.
A'a, Halima.
Dan Bayero. Ina kwana?
Wallahi lafiya lau.
Ai ko na ji yaya yana neman ka. Zaka je gida kai masa fenti. Kun haɗu kuwa?
Wallahi ba mu haɗu ba.
Zai neme ka.
Ok, to Allah ya sa mu haɗu lafiya.
Amin.
Gashi, ga canjin naki.
To, sai an jima.
To, sai an jima.
Ki gaida gida. A gaishe da mutan gidan. Masha Allah.
Kai kuma ina ka san wannan ka bibiye ta da surutu haka?
Matar mutumin ka ci wacce yau saki ukun nan fa.
Wani mutumi na?
Ayuba mai gadi mana. Ai ita ce wacce ya saka, amma yanzu an ce da ni ta gama idda. Abokina, ka shiga nan kawai. In hagu ta ƙi sai mu koma dama.
Amma ka rena mun wayo dan Bayero. Shikenan dole kowace sharar da bola aka ebo dole sai an yaba min ita. Da kaɗan fa ta tukunya shayi na tsayi fa.
Me yayi zafi?
Oh, saboda ni ne karkatacciyar kuka ka mai daɗin hawa.
Ya haƙuri na, ni bara in je gida. In an jima na dawo sai mu tattauna.
Amu alaikum salamu. A'a, kaga uwar gida a gidan Malam Ayuba.
Za ki so mahallin naki ko?
Sanda zuwa ke dai ga kujera can jawo.
Gidan shiru. Yaran ba sa nan ne sun tafi makaranta?
Makarantar lafiya? Suna nan katon gidan nan. Suna taya matar gidan aikace aikace. An jima nan kaɗan zaki gansu sun dawo da abin arziki.
Adama kenan. Har yanzu halin nan naki na san masu kuɗi yana nan ko?
To ya za ka yi tunda kai Allah bai hore maka ba? Sai ka bibiyo inda suke da shi ka dandali arziki.
Haka ne. Wallahi ina cikin damuwa, Adama.
To.
Na rasa ya zan yi da halin Ayuba. Al'amarin da har ya fara taɓa rayuwar ɗan Asabe. Yau na same shi a ɗaki na ta faman rusa kuka. Lamarin da ya matuƙar tayar min da hankali.
Alkur'an ba komai talauci ne. Babu abin da ya dame shi sai talauci.
Talauci kamar yaya?
Alkur'an talauci ne. To in ba talauci ba, me zai sa yaro matashi ya shiga daka ya ta rusar kuka? Ke bari ma in gaya miki. Sai an wayi gari ma kin tarar ya rataye kansa.
Haba Adama, wannan wani irin mugun alƙaba'i ne? Ke da na zo wajenki a matsayin aminata dan neman mafita, sai ki dinga gaya min irin wannan maganar?
Ai tuntuni na gaya miki sabuwa. Wallahi da ni ce Allah ya min arzikin ƴaƴan nan dawon nan kamar wannan ɗan naki. Ai ni da tuni na yi arziki. To amma ina ba kya ɗaukar shawara.
Kin fa san komai. Sana'a ba irin wacce ban yi ba. Amma tunda baka da mataimaki komai lalacewa yake.
To ai shikenan. Sai ki zauna, tuntuna ai na gaya miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanda zuwa kamai.
Yawa sannu sabuwa.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu? Zuwa. Sabuwa.
Na'am.
Ya su Malam Ayuba?
Lafiya kalau.
Ya yaran?
Duk suna nan lafiya. Lafiya kalau.
To da Allah a gaishe su.
To shikenan zai ji.
Na gaishe su, na gode.
Wai me kike kallo ne?
Haba Adama. Yanzu kamai nake ɗauko muku ruwa bayan ga yara?
To, ai wake da alhakin ya sayi ruwan? Shi ke da alhakin ya sayi ruwan nan, tunda Allah bai hore masa ba, ai ko ɗiban ruwa ya zama masa dole.
Gaskiya bai dace ba tunda yana da yara.
Dakata da Allah, da Allah saurara. Wannan wa'azin naki mara makama ni ba na san shi. Ƴaƴan nawa mata zan tura su ɗebo min ruwa? Ai ko kamai shi zai ji ruwa a gidan nan. Gaya miki gaskiya. Ai ina.
Kowa ya samu rana sai ya shanya.
Ras. Ah, sabuwa ba dai tafiya zaki ba.
To me zan zauna in miki? Ke kullum aka haɗu sai kin ɓata mutum rai. Kin gani tafiya ta.
Yo gayyato ki ne ko kiran ki nayi?
Au haka ma kika ce?
Allah sarki gawa ta, wasa nake miki.
To shikenan dai na tafi sai an jima.
To ki gaida gida.
Malam, ina kwana?
Lafiya kalau, Delu. Na gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa.
Malam, ta inda aka hau ta nan ya kamata a sauka. Kuma wanda ya ƙulla shi ya kamata ya warware shi.
To me ya faru kuma haka, Delu?
Magana aure na da Malam Kabiru Makaho. Kafi kowa sanin yadda aka yi auren nan.
Tabbas.
Kuma kai ne ka ɗaura shi.
Wannan haka yake.
Don haka ka taimaka malam a warware auren nan.
Subhanallahi. Me ya zafi haka, Delu?
Malam, baka da labarin Malam Kabiru ya haɗa kayansa ya gudu?
A'a, na daidai ci an ce an kai shi garinsu ya yi jinya. Abin da na sani kenan.
Malam, har garin nasu na riga na je. Aka ce babu mai makamancin wannan sunan a garin nan.
Ikon Allah.
Malam, kaga ko ai an cuce ni. Malam, ka taimaka min a warware auren nan na huta.
Haba Delu. Ki haƙuri. Duk da cewa ni na ɗaura aurenku da Malam Kabiru Makaho, ba ni da ikon sakinki. Kotu ce kawai take da ikon warware aurenku da shi. Ita ma a bisa wasu sharaɗai. Don haka ki yi haƙuri, ki je ki ta addu'a. Allah ya bayyana miki mijinki.
Na shiga uku ni Delu. Malam Kabiru ya cuce ni.
Haba Delu. Me kwan ki ta addu'a? Wannan kukan ba zai amfanar da ki da komai ba. Addu'a zaki. Allah ya bayyana shi.
Shikenan malam, na gode.
Haƙuri Delu, Allah ya bayyana shi.
Eh?
Menene haka?
Au. Ah? Oga, Oga, oga kai ne ne?
Da duka na za ka yi? Eh.
Ai tun ɗazu nake ta gadin shagon nan naka, nake ta maka gadin sa. Wallahi. Saboda kan barayi su zo su daka maka wawa.
Allah kauce Allah, har akwai wani gadi da ya isa ya shigo nan gurin ya zo min sata ne? Na yasa cuya wallahi.
Eh, kuma haka ne fa, sai yanzu na tuna ma wallahi.
Allah kauce Allah, mu da ƙofar Allah.
A bari mu buɗe ma.
Ya dai?
Makara kai ne?
Kai ka fiye matsala wallahi, wa ya gaya ma makara ne? Me ma ka zo yi min ne, ba mun gama ba?
A'a, zuwa ne dama in roƙe ka, kawa Allah kawa annabi, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Na duba gabas, na duba yamma, na duba kudu, na duba arewa, na ga babu inda ya kamata in je sai dai illa in dawo gurinka. Ka da min da aiki na.
Da ni na kawo ka garin?
Ba kai ka kawo ni ba, amma kuma yanzu ai kai ne ogana. Na sha ma alwashi, abin da ya faru a baya wallahi ba za a maimaita shi ba. In Allah da ba a ƙara samun kuskure ba, na tuba na daina.
Ya dai goga.
A gayi, normal wallahi.
Ya mana normal ya weda.
Normal.
Gaskiya ne wannan. Saka na alayi man buroda.
Okay. Ya dan ba mu guri za mu yi sirri.
To, me ban gane ba.
Na ce ka ba mu guri za mu dan yi magana ne.
To. Ban Allah.
Ya gayi ta za a fita ma ne.
Ta gurza uku za a bani.
Okay.
Ayya mana ba.
Ba na.
Za a saka a layi ko?
Ke malama, kukan me yake mana haka ne? Ba magana ake miki ba?
Gafara dai. Menene haka kulwa kuma?
Ni yunwa nake ji.
Baban naku bai dawo ba?
Bai dawo ba.
Kin ga, kin san ni dai ba zan iya ci da ke ba. Kuma sannan mahaifiyarki ba a garin nan take ba, balle in ce ki je can ki je ki ciyo a wajenta. Amma na yanke shawara. Za mu fara yin abincin siyarwa. Sai ki dinga ci kina ƙoshi har ki samu ki tara wani abu. Kin yadda?
Kenan na yadda, ni ma daman na fi so in dinga samun kuɗi, ni ma sai in tara sai in tafi Saudi Arabia in je in gano kabarin manzon Allah sallallahu alaihi
wasallam. To yanzu ki jira ni je wajen Isa mai kanti in je in karɓo kayan abincin za mu fara dafa yau, kin ji ko? Zauna ki jira ni ina zuwa.
To abincin fa.
To gashi maza da gidan barka mai awara. Ki siyo maza ki ci kafin na da, kin ji?
Ba ni magalan ɗaya. Nawa ne?
900.
Zuba man galan ɗaya.
Haba Isa, ka san a wajenka muka saba siyan kaya.
A yanzu ba? Ai ina da labarin can kike zuwa siyayya. Wata kan sai yanzu da bashi ya taso shine zaki taho guri na ga kuka mai daɗin hawa.
In ji wani munafikin, wallahi ƙarya ake min. Haba Isa, ka taimaka min. Ka san jarin ne ba ni da shi kuma ga halin da gari yake ciki.
Yanzu yaushe zaki kawo min kuɗin?
Da yamma da an siya zan zo in kawo maka in sake karɓar wani.
Ka san biyan bashin daddawa ƙauye za mu dinga yi kafin jarin ya nuna.
Kin dai san halina. Idan fa baki kawo min kuɗin nan ba, har gida zan je in tarar da ki.
A kar ka ji komai man Allah da zan kawo maka, na gode.
Kina zuwa.
Stephanie, wai dama ke ce kika zo?
Ni ce mana, baka yadda ba kenan da na tura maka text, na ce maka zan zo?
To amma me ka nan wurin?
Saboda ka kika zo. Kuma ka kika daga wayana.
Amma ai bai kamata ki zo nan wurin ba, ke ma kin sani.
Me yasa ba zan zo ba? Yau kwana 3 ka kika daga wayana, kuma ka kika zo. Kai ka sai da na ɗauke ka zuciya na?
To naji, ki je gida kawai, an jima zan zo.
Wai na magana sai ka ce zai zo.
Ki je, tunda ce zan zo, ki je, zan zo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Au. Ba ka ma son gani na kenan ko?
Ba ka bane. San da zuwa ba.
Da bai na wuni.
Lafiya lau.
To kin gani ko? Kin ga abin da kika janyo mu?
Yanzu
Tsakin ga. Ki je gida kawai, an jima zan zo.
Okay. Zan tafi. To amma za mu yi striking deal da kai, ko? Zan tafi yanzu. Amma in baka zo ba, an jima za ka gani a ƙofar gidan nan.
Eh, naji, ki je, zan zo.
Shikenan. Ta an jima.
Nasiru.
Na'am baba.
Wannan wace yarinya ce ta wajenka? Tashi. Wace yarinya ce wannan ta wajenka?
Baba, kwasma ɗina ce. Makarantar mu ɗaya da ita.
Wato Nasiru, duk irin tarbiyyar da na baka, ka yi watsi da ita da har za ka gayyato mace gidanku. Kar ka ce min komai.
Baba wallahi.
Da mutunci na da daraja ta a garin nan. Amma 'yan mata su riƙa zuwa neman ka, Nasiru. Wannan ya nuna min irin abin da kake kenan a makarantar.
Dan Allah baba, ka yi haƙuri.
Kai da na tura ka kai ilimi domin ka taimaki al'ummarka, shine ka je ka bige da biyo 'yan mata. Ka bani kunya. Amma daga yau wannan ce rana ta ƙarshe da irin haka za ta sake faruwa. Idan na kuma gani, komai na ya faruwa da kai. Kana ji na?
Eh baba.
Tashi ka bani waje mutumin kawai.
Sanda zuwa malam.
Yawwa. Gurin ya yi kyau. Sannan ariyar ma tana da kyau. Gashi kuma ba hayaniya sosai. Yanzu me ake ciki game da shirye-shiryenmu?
Har yanzu dai muna kan ƙoƙarin ganin an fara gudanar da abubuwan. Ka san yanayin garin, sai an yi taka tsantsan da wanda zaka tinkara kai tsaye.
Haba Mudi, kwanakin ka nawa a garin nan? Yanzu ai ya kamata a ce tuni abubuwa sun fara kankama. Kuma na gaya maka ba mu da lokaci a yanzu. Sannan akwai abubuwa masu sarƙaƙiya a cikin wannan tafiya. Dole sai mun yi komai cikin hanzari. Lallai ka kiyaye. Ka yi sanyi da yawa, Mudi.
Insha Allah malam, za a ƙara ƙoƙartawa sosai.
Lallai a ƙoƙarta. Ba ne laptop ɗin nan. Miƙo min taka laptop ɗin.
To malam.
Mai sanyi sanyi. Fiya ta ruwa mai sanyi sanyi. Fiya ta ruwa mai sanyi sanyi. Fiya wata. Fiya wata. Fiya wata, fiya wata. Fiya wata ruwa mai sanyi sanyi. Fiya wata.
Salamu alaikum. Alhaji? Eh, na je gurin nasu. To shikenan. Sai na zo ɗin. Aha. Allah ka raba bawa da wahala. Na zauna mutum ya zauna tun safe ba komai a cikinsa, ga yamma na kawo jiki. Ka Allah raba mu da talauci. Allah. Wannan kuma me za ta yi a gidana? Kai. Yanzu ba abin in je in ce da Alhaji ya bani ɗan wani abu ba ya hau ni da sababi. Amma bari in je wajen ɗanta ne in ya gama shayin yamma ya zuba min bashi.
Fiyata!
Malam lafiya?
Ya ita kaka, kallar ruwa nake yi sai na ji kamar an kira ni ko? La, kamar mai gwanjan nan na ai.
Malam bar nan, fita.
Ya za ka kore shi?
Ha to, gaya masa dai dan albarka. Gaya masa gaskiya. Haka da nan daga sayan gwanjo a wurin bawan Allah nan ya ringa min tijara.
Nawa ne ruwa?
Goma goma ne.
Ba ni na 50.
50 zuwet. Ikon Allah. Gobe ma a kawo?
A'a, ni ma sayayyar gwanjo na zo yi nan gurin.
To, shikenan Allah ya mata albarka wannan ɗin. Ayo Allah. Ko a mabarki Allah ya haɗa mu wata rana. Ko a hanya ne. Yawa gashi. A irin ku ake so a yi. Na gode fa. Na gode, na gode. A'a. Yabba.
Mudi, ka zama very careful. Ka daina saurin kore irin waɗannan. Kuma ka rage yawan ɗaure fuskan nan da muzuran nan da kake yi. Domin hakan zai iya sawa ka riƙa kwafsawa. Sannan kuma ka sani, jan mutane a jiki shine zai iya sawa a samu irin abin da ake buƙata. Don haka ka kiyaye.
Insha Allah malam zan kiyaye.
To, ni bari na koma.
Allah kiyaye hanya.
Yaushe rabon Kyauta dillaliya da gidan nan? Kai, Kyauta ta kwana biyu ba ta zuwa gidan nan.
Amma ce min aka yi tana gidan nan.
Kyauta ba ta nan.
To shikenan bari in je. Sai an jima, na gode.
To, ki gaida gida.
Sai an jima. Amma ina.
Ya dai ɗan Asabe, dama kana garin nan?
Gaskiya ka yi wuyan gani wallahi.
Ina nan. Me yake faruwa ne? Na gaman kana cikin matsala. Me labari?
Ba komai. Kawai na ɗan fito ne in sha iska.
Gaskiya ban yadda ba. Yaushe rabanka ka zo mu ko da caccafkewa mu yi? Tun da ka ringa naci sai na koma school nake yadda.
Na gaya ma ba komai fa.
Dan anshi wannan. Ka ja ko da zare ɗaya ne ka ji, yar mamance za ka ji zanzan duk matsalar nan da kake ci gaba ɗaya za ka ji ya ware. Normal za ka ji kanka alaji.
Ni za ka bawa taba gaye?
To me a wajen taimaka ma zan yi, duk wannan zafin kan da kake ji za ka ji sanyi, za ka ji normal. A haba dai my friend, haba mana abokina, zauna kurin ka sha alaji. Taimaka ma zan yi. A
Shi yasa ba na son zuwa gurin naka. Da zaran na zo gurinka sai ka mun shirme.
Ungo an shi wannan. An sama wannan ka ɗan basar da shi, na san kana jin yunwa kuma ga damuwan da kake ciki, kawai ka lafar da shi kawai. Normal ne.
An ce ma?
Stephanie.
Yana ruwan dama?
Wallahi ni ce. Dama na zo ganin matan ne, tana ciki ne?
Ta fita fa tun da safe, since early morning bata dawo ba.
Ha. To bari in je ni tun da bata nan.
Aunty ma, wait. Daman ina son mu magana.
Me ya faru?
Wannan fasfo nan da kuna tarawa da yawa kan me kuke yi da shi ne wai?
Me kika ce?
Kin ji abin da na faɗa? Hello, Nasir?
Bari in tafi, na tafi.
Au, ta zo ma. Waje kuma?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Malam Habu.
Ya gari Alhamdulillah.
Na gajiya. Ya gida iyali?
A lafiya kalau malam.
Kai sanda zuwa.
To masha Allah.
Ya ɗalibai?
Masha Allah, alhamdulillah.
Madalla.
Madalla. Wato malam, wani muhimmin al'amari ne yake tafiye da ni. Wato yadda malam na ta'ala yake mu'amalantar ɗalibansa. Wato shine na ga yana buƙatar gyara. Domin kamata ya a ce yadda ka ɗauko tsarin yadda kake tafi da makarantarka da ɗalibanka, kamata a ce shi ma irin wannan tsarin yake bi. To sai dai da na je zan ba shi shawara, to sai na ga ya taso min da faɗa, ya ƙi tsayawa ya fahimce ni. To shine na ce bari in zo in gaya maka da yake kai ɗan uwansa ne malami, ina ga kamar zai fi sauraron ka. To shine na zo in gaya maka ko Allah zai sa ka ɗan same shi ku yi kai masa bayani.
Gaskiya ne. Wato a gaskiya lamarin malam na ta'ala yana buƙatar gyara. Na daɗe ina son in ga cewa ya amshi gyaran da mutane suke masa. To amma babu damuwa. Insha Allah zan je da kaina in same shi.
To masha Allah.
Eh, in Allah da zan same shi.
To masha Allah.
Eh, babu damuwa.
Masha Allah. To madalla.
Eh,
Malam kan tsawaita zaman da ga ana ta karatu.
Eh, gaskiya ne.
Karin tsawaita zaman.
Babu damuwa.
Sai to masha Allah.
Malam.
To kulwa na ga ke yunwa kike ji ko bari in fara zuba miki naki. To gashi maza ki fara ci kan mu makara. Yau za a fara cin kuɗi. Yi maza ki hanzarta. Ki sauri kulwa ki kammala ga gammo nan ki ɗauko ki ɗauki ki ɗauka ki tafi.
Ai ka fi ƙarfin komai a gurina. Ai kyauta ma sai na baka bashi ba ka mai.
Wallahi an dole ce ta sa na ci bashi nan, ba na son cin bashi. Yanzu ma gumu ke ta gumu. Kawai ciki na ne in ban da tiridan da kalangu ba abin da nake ji.
Ka mai namu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum. Ah, dan bayar haka gama fentin ne a gidan?
Ah, to me zan jira ɗan tani? Ai an gama, an tara zara. Da Allah tashi ka dora min taliyar 'yan yaran nan, yunwa nake ji wallahi tallahi.
Ba ni kuɗi.
Na taɓa ci ban biya ba ne? Ko kana bi na bashi ban baka ba? Muna haka da kai dama?
Lamarin naka ne dan bayar, na ga ya fara zama shiririta shi yasa.
Ba wani shiririta, na ganin hawa sai idan sun zo sun takakare musu kuna rigima, ni nake kashe maka rigimar akan biyan kuɗin mutane, amma yanzu aka yi min da Allah tashi ka dora min, yunwa nake ji.
Sai biyata, sai ruwa mai sanyi. Ruwa mai ɗan sanyi sanyi.
Kaga mutumin nan ya sake dawowa ko? Dan Bayero.
Fiye wata na je na cewa, ai na yi samo fiye wata kuma.
Wa ya sani? Ni dai wallahi ba zai zauna min a wurin nan ba.
A kaga, da Allah da Annabi ka yi haƙuri, idan ya zo dan manzon Allah kar ka kula shi.
Yauwa, to yauwa yanzu maganar fentin nan an kammala shi ko? Yayi kyau. Yauwa. Sannan yauwa sai maganar kujerun nan da Allah. A tabbatar da an kawo yadda kawun Mala ya ce. Eh, a tabbatar da hakan. Yau yau fa za a kawo su. Yau to shikenan. Yauwa. An dai tabbatar fentin zai ramin da yanayin kujerun, to normal daidai kenan. Yauwa. Thank you.
Sai yanzu na yadda abin da ka faɗa ɗazu. To amma me ne da ka zo kana wani tsayawa a wajen?
Kin san karan wancan kan abin da ya faru. Gaskiya ban ji daɗin abin da mahaifi ta min ba. Ban ma niyyar shigowa ko shi na tsaya a wajen.
Kamar ranka ya ɓaci fa. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Baki min laifi ba, Stephanie. Ina ganin kawai ya kamata gaskiya mu haƙura da mu'amalar juna. Saboda kin ga mahaifiyarki ba ta so. Kuma ni kana ɗazu gaskiya mahaifina bai ji daɗin ganin ki dai ɗazu a gidanmu ba. Ina ganin kawai mu bar komai haka, Stephanie, ya isa.
Mu bar mamana da juna kamar ya, Nasir? Wai kana nufin mu rabu? Bayan duk yadda muka fahimci juna da kai? Na san duk abin da momina take maka ba ka jin daɗin, amma ka haƙuri, ka haƙuri don ni. Bai kamata mu ɗauki duk abubuwan da suka faru a baya da muhimmanci ba.
Kin ga Stephanie, mahaifina fa yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Hmm? Ki haƙuri kawai, idan mun haɗu a school kawai za mu dinga gaisa a can.
Na fahimce ka, amma ba wai na nufin ka kibin wurin mahaifinka ba ne, a'a. Amma kai ma ka fahimce ni.
Stephanie, sai an jima kawai.
Nasir, tafiya kake ka bar ni? Nasir! Nasir!
Billahi lazi babu inda zan je. Zama daren a wurin nan. Yawwa. Kuma wallahi da kake gani na a nan gurin, na zo wurin nan, a nan zan yi sana'a ta. Ai ba cikin shagon ka na shiga ba ko? Ko na shiga rumfarka?
Kun ji abin da yake faɗa ko?
Ƙyale shi, ƙyale shi, ɗanta ne. Salau baka taki gaskiya ba. Ya mutum da gurin sana'arsa ya kama yana biyan haya ka ce za ka zo ka yi sana'a a gurin?
Gaskiya.
To, Kala Ƙato, sai ka gaya mana cikin gurin sa na shiga? Ko ku a'a, nan ƙasar ta gwamnati ce, ƙasa ce ta gwamnati fa. Kuma ba cikin shagon sa na shiga ba. Nan na zo fa na kafa nawa. Ko?
To yanzu ko za ka bar wajen nan dole kuma da shi ni na fi ka rashin mutunci wallahi na fi kai ni ba ka iskanci.
A'a, a'a, tsaya, tsaya, a'a, ɗanta ne, ɗanta ne, ɗanta ne, dakata, tsaya.
Ni ne yau ne wa rashin kunya.
Ke mai abinci? Kawo. Kan uba.
To wai ni da gangan na kifan miki da shinkafan ne? Naga kuma ai tsotsayi ne, kowa ma zai iya rubuta mai ehe.
Ke, kar ki sake ki mun rashin kunya. Ga mari ga tsinka jaka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Dama ba da son ransa ya ɗebo min ruwan ba.
Malam Hassan, idan ka biyo malaman nan na boko, za ka sauka daga kan darajarka ta malami, wallahi za ka zama malam malam.
To in na ɓata ma rai, kai haƙuri.
Haba, haba.
Garbati. Inna, ina kuka inna. Garbati. Kai ne?
Wal uba. A ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni bari in tashi na bar gidan nan na hutawa raina don na gaji da wannan surutun. Haba, sai ka ce ana biki a gidan su tsuntsaye.
Na ce leshin azumin za ka ƙona?
Ai taimakon ne gaskiya yanzu kowa ɗari-ɗari yake yi. Ke ma kuma kin san yadda ƙasar nan da take ciki yanzu.
Dan kana bi gwamnati, ku kiyaye ni, billahi lazi 69 ne a kaina, ku kiyayen.